الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين القائل: اعرفوني قبل أن تعبدوني، وإن لم تعرفوني فكيف تعبدوني. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا ورسولنا أبا القاسم الله صلى الله عليه وسلم القائل فيما رواه من عند ربه عز وجل، حيث قسم الله سبحانه وتعالى وقال: بعزتي وجلالي يا محمد، بعزتي وجلالي يا محمد، بعزتي وجلالي لو سلكوا إلي كل طريق واستفتحوا علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. وكما رواه من عند ربه حيث قال: من حج كعبة المدان أعطيته غفراني، ومن حج كعبة التداني كشفت له الحجب حتى يراني. الله أكبر، لا إله إلا الله. Kai, in bai san kai da sauran shi. Sanin kai is very important in human life. Sanin kai, ka san kai wane ne is very important. Yayin da ka san kai wane ne, kowa zai zama kai, za ka ganin aibin kowa sai kowa. Allah sa mu dace. ورضي الله عن مولانا المكتوم وبرزخ المعلوم مولانا أبي العباس الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وأرضانا به آمين. القائل: دائرة الأولياء، دائرة الأولياء أوسع من دائرة الأنبياء. لا إله إلا الله محمد رسول الله. دائرة الأولياء أوسع من دائرة الأنبياء. In ji Shehu Tijjani. Magana ne, amma Shehu Abdulwadud ya muna fassaran daga can. Na gani a Facebook ana ta kai kawo akan wannan magana. An manta tuni Shehu Tijjani ya yi wannan magana. Allah ya sa mu dace. Wa radiyallahu an Maulana Abi Abbas, Abi Ishaq, Maulana Sheikh Ibrahim Niyas, radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa ardana bihi amin. Alqa'il: wa zamani fi makani wa makani kuma fi zamani. Inna lillahi. Wal qa'il: innani qabla al baraya hubbuhu shughl, qabla al baraya, qabla al anam, qabla al alamin, qabla al khalaiq. Innani qabla al khalaiq, qabla al anam kullu, hubbuhu shughl janani. To, abin da yana da yawa kuma Shehu na na zaune, Shehu Malam Muhammad Al-Amin ya kudima kan cinye mai lokaci. Shi yasa ba zan so in cinye mai lokaci ba, kuma mintoci na 10 ne. Amma abin da nake so in yi wannan sharhi, in na ce za mu yi zai yi yawa. Amma simple ɗaya biyu zan ɗauki sai in ajiye abin magana in ba Ra'idul Karim wal Habibul Haniya, maulanmu shugaba ya miƙa min microphone, Allah saka ma da alkhairi. Ya ce shehunmu ni kullum almajirin ku ne, hadimin ku ne, shi yasa na ce muku Mu'azu yunadi amma bi sautil mulki. Allah saka muku da alkhairi.
Wato jama'a, mutum ana son ya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Samari, ni da ku nike, shahannan mu nan su sun fi ƙarfin mu, za iya zo gaban suna wa'azi. Yasa na tsaya ni na fi neman ƴan uwana samari, ni da ku nike magana cewa mutum ya san kanshi. In ka san kanka, yadda Facebook ake ta zage-zage, yadda malum ke, in ka san kanka wallahi ba ka yin wannan. In ka san kanka ba ka zagin wani. In ka san kanka za ka san Allahnka. In ka san Allahnka za ka san manzon Allah. In ka san manzon Allah, duk mai cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ko ya mare ka za ka ce mai shi sannu. Shi ya mare ka, amma kai za ka ce mai sannu, saboda Annabi la yajzi bi sayyi'ati sayyi'a walakinahu ya'fu. Annabi baya sakayyan mugunta saboda ya gane kai shi. Shi yasa bai sakayyan mugunta da mugunta, ya je wai yake Annabi ya san ko shi wane ne. Shi yasa Annabi da ya san ko shi wane ne, shi ya zama shi ne Qur'ani. An tambaye na Aisha, menene ɗabi'un manzon Allah? Ta ce kana khulquhu alquran, ɗabi'ansa shine alqur'ani. Har tana tambaya, amma tasma'una ma qala Allah subhanahu wa ta'ala wa innaka la ala khuluqin azim. Abin da yasa aka ce wa innaka la ala khuluqin azim, la ala, Allah ce wa innaka la ala, Allah bai ce wa innaka fi khuluq, a'a, bai ce fi khuluqin ba, bai ce a'a, la ala, kana sama ɗabi'u mai kyau. Me yasa Allah ya ce kana saman? Bai ce kana cikin ɗabi'a mai kyau ba, a'a, kana sama. Saboda Allah ya describe muna ɗabi'an kowane annabi, sai ya ba mu da best ɗabi'a na kowane annabi daban-daban. Annabi Nuhu, innahu kana abdan shakura. Abin da ya fi ɗabi'antuwa mafi yawa a ciki, kana abdan shakura. Annabi Musa, innahu kana siddiqan nabiyya. Annabi Isma'il, innahu kana sadiqal wa'd, yana cika alkawari, ɗabi'an shi ne kenan, yana cika alkawari, kana rasulan nabiyya. Amma duk wannan ɗabi'u na Annabi Ibrahim da na Annabi Musa, ba ga sa Shehu mu da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zo muna cikin Faidul Ahmadi, bayan aya ya nuna muna haihuwan manzon Allah, sai yana ɗauko ɗabi'un kowane annabi, yana cewa ku ba shi yardan annabi wani, ku ba shi kyawun annabi wani, wato kowa a bashi, a bashi. Don an tattara na kowa da kowa da kowa aka bashi, kaga wannan na da wanda wannan bai da shi, wannan na da wanda wannan bai da shi, wannan na da wanda, amma shi ya tattara duka ya haɗa, shi yasa ya zamo ala khuluqin azim. Duka shi yana saman su, shi yana da wanda wannan bai da shi, amma su yana da abin da su ba su da shi. Allah ya samu dace. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zamo ɗabi'ansa ya kyau, ku duba, bari dai aje makirko saboda ba Malam Muhammad Al-Amin ya kudima mu ji an zo tuttuka daga gare shi. Da sai ga wata yariya, yariya ce kankanwa. Yasa Maulan mu Shehu Usman, Dr. Usman Sharubutu, kullum yana faɗi muna wani hadisi. Ina ganin mutanen mu, samarin mu na Ghana, za mu ɗaukan wannan hadisin mu yi aiki da shi. Kullum yana magana, yana ce mana laisa ilmu bi kasrati riwayat, innama ilmu nurun nurun yaj'aluhu Allah fi qalbi al-mu'min. Ba wai ka na ruwaito hadisai 33,000 ba, wai na haddace Qur'ani 3 million times ba, ba wani ake ba, a'a, wani haske ne da Allah ke sawa a cikin zuciyan bawa, sai da Allah ya gadar mai da wuratan nubuwa, sai samu alwirasatun nubuwa. Lokacin in yana wa'azi sai samu ad-da'watul mu'assara, ad-da'wa al-mu'assara. Sai ga yana tafiya ma kawai tafiyar shi wa'azi ne, maganar shi wa'azi ne, ba in riƙa zo yi tafsiri gama, amma ƙarshe ɗabi'a na daban kuma tafsiri na daban ba. Ba shi ake nema ba, baba na ba ba matala. Yayin da Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, khulafa'ur rashidin manya manya ba ashara mubashirin bil janna gaba ɗayan su, banda shi da Ali da Umar, banda su ukun nan, duk wani cikin ashara mubashirin bil janna hannun Sayyidina Abubakar ya musulunta kamin ya je ga manzon Allah.
Kuma fa ashar mubashirin da best 10 cikin sahabbai, banda mutum uku, Sayyidina Ali, domin dama shi gidan annabi ne. Sayyidina Umar ya je wurin Fatima bintu Khattab ne ya je musulunta. Shi Sayyidina Abubakar da kanshi ya musulunta ne wurin annabi. Yayin da ya mafarki, shi ya mafarki tuntuni da annabi. Ya yi mafarki tuntuni, ya sa shi tun kamin ma musulunci ya zo bai shan giya. Sai na Abubakar shi yana da abin da Allah mai bai shan giya. Ya yi mafarki tuntuni wata ya shigo ɗakin shi, ya kama watan ya rungume, ya ji sanyi a zuciyar shi, ya farka ya ji zuciyar na sanyi. Ya tashi ya ɗaura mara ya je can Sham, ya ga Yahudawa, saboda su ne suke da attaura da sauran littafansu. Ya ce su yi masa fassarar mafarki ga abin da ya gani. Suka ce masa mafarkin kan nan babba ne, ba mu ma fassara sai ka ba mu raƙuma 10. Sai na baka mai kuɗi ne, ya ba su raƙuma 10. Suka fassara mai, suka ce abin da mafarkin ka ke nufi, garin ku za a yi wani annabi, in annabin nan ya zo kai ne farko wanda za ka karɓi musulunci a wani shi. Tun lokacin yake kirtada yana bi kolo kolo ko ina zai haɗu da wannan annabi. Ya kuma dama annabi abokin shi ne, amma yana lura ɗabi'un annabin nan daban ne da mutanen Makka. Suna cikin ga ranar da annabi ya ce masa, ni manzon Allah ne, na zo kira ka zuwa ga Allah. Bai shakka ba, amma abin da ya tambaye annabi, ba ni wata hujja da za ta ƙara natsar da ni. Sai annabi ya ce wata hujja zan baka bayan mafarkin da kai wata ya shigo maɗaki? La haula wala quwwata illa. Wata hujja zan baka bayan kai mafarki wata ya shigo ka rungume wata, ka je ya wuru ka ba su raƙun ma goma? Annabi ya faɗi mai duk abin da yayi. Alhalin matan shi ta ya faɗi masa. Yadda annabi bai rufe bakin shi bai ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka muhammadur rasulullah. Ya gane kai sai ya miƙa wuya, bai yi girman kai ba, ya ga mai abin an bashi. Tunda an ba mai abu ya gane kan shi wuya. Sai na Abubakar, sai na Abubakar yana da addawa al-mu'attara. In yi ma magana dole ka ji, sai ga su Sayyidina Usman, yanzu kai ka yarda wannan gunkin Allah ne? Sai na mutum Allah ban yarda ba. Sai ce zo mu zo in kai ka inda za ka yi bautan Allah na ƙwarai. Sai Sayyidina Usman ya bi shi, domin ya yarda da cewa maganar shi gaskiya ne, ya ga alamun abin da yake faɗi ya dace da abin da yake yi. Yasa wannan haske, malam, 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 cikin minti kana ƙara bibiya wuri. Malam, wannan haske da Shehu Dokta Usman Nuhu Sharubutu, Allah ƙara masa yarda, ya saba faɗi mana, sai faɗa, yana iya faɗawa hannun yaro kankani, hannun yariya kankani, yana iya kai babban shekaranka 100, shekaranka 200, amma ga wata yariya shekara 7 Allah mata wannan hasken, kai shekara 200 kana da Qur'ani da littattafanka amma baka da shi. Allah ya kiyaye. Allah ba mu wannan hasken. Ne wannan hasken kuma baka samu shi sai ka kama salatul fati, saboda annabi ne Allah ya ce masa na rantse da girma ta da buwaya ta, law salaku ilayya kullu tariqin, da mutane sun biyo kowane hanya su zo wurina, wastaftahu alayya kullu babi, suka zo suna kwankwasa ƙofa, buɗe musu ƙofar rahamata, ma fatahtu lahu, wallahi ba zan buɗe musu ba, hatta ya tu halfaka ya Muhammad. In dai suna bayan ka, in dai kai ne gaba, to an buɗe musu an gama. A nan muka samu sirrin alfatihu lima ugulika. Hadisi ne al-kursi da kan ga yin alfatihu lima ugulika da hadisul kursi kake ba da kowa yake. Ya ga Maula Mujaddina Ali tuni ya gane wannan a cikin salatayyar da shi ya so mace ma annabi alfatihu lima uguli wal mu'linu al-haqq bil haqq nasir al-haqq kuma Sayyidina Ali ne da ga yin alfatihu lima Sayyidina Ali, Sayyidina Ali da kuma hadisul kursi kake. To ala kulli halin, wannan hasken da ya shiga zuciyar yarinya kankanuwa, jama'a, sai ga yarinyar nan tana gida, iyayenta mata guda uku, babansu na tare da su, akwai yayanninta da ƙanninta. Babansu ya ga kasan da shi a yi ayari, kamar dai ma yanzu, amma na yanzu bambanci, za a je a ga agent ya muna passport in za mu haji ko mu yi passport mu kai mai shi a haɗa muna, haɗa ƙungiya za a je haji. To su lokacin ba jirgin sama ba ne, za a haɗa ayari na abin da suke haɗa ayari a lokacin. Ina ganin batir. Abin da yasa suke haɗa ayari a lokacin saboda hanya in an robe su haɗu da su suna da yawa, sai sun haɗa su. Daga ana haɗuwa ne kamar mutum 500,000 za a je haji. Daga ayari na shela, duk wanda zai yi haji wannan shekara Ya zo ya ba da sunan shi. Duk wanda zai haji, baban nan bawan Allah ne, yana son ya je ya haji, ya yi dukkanin ayyuka, bai samu yin haji da zakka ba, amma haji ya iya, zakka ne bai da kuɗi. Amma sharaɗin haji guziri, kana da guzirin ka da guzirin bari ma iyali, bai da shi. Sai dai in iyalin ka su sun maka izini, suka ce, "Ah, mijina, mun maka izini, je haji, mu mun duba kanmu," to yanzu da izinin su zaka. To sai baban nan dan sha a ci kwana 3 suka ga bai da lakka, sai suka zo wurin babansu, matan da ƴaƴan suka zo, "Mun ga baka annashuwan da ka saba da mu, me ke samun ka?" Sai ce musu, "A nuna ina son je haji ne, amma ban da kuɗin da zan bar muku, ban da kuɗin kuma da zan yi guziri." Sai suka ce, "Amma guzirinka wannan mun ƙaruwan mu, wannan kai ne, amma guzirinmu wannan ba mu yafe maka ba." Iyayen kenan da yayan ne. Sai ga ɗan shekara 7 tana gefe, sai ta ce, "Haba iyaye na da yayan nina, ya za ku yi wannan magana? Shin babanku ke azurta mu ko Allah ke azurta mu?" Sai suka ce, "Allah ke azurta mu." "To ya za mu ki, mu bari baba ya tafi mana, mu bari ya tafi. Allah nan da ke bashi ya kawo muna, bai manta da mu ba, ya kawo muna." Ɗan shekara 7. Manyan sai suka ga su kunya, amma ba wai sun gane kansu ba ne balle su yadda. Kaga kasu ji kunya, kace to shikenan, mun ma izini wallahi, tafi. Sai ya wuce. Da zai je ya bar musu kuɗin abincin kwana 3. Ya kama hanya ya tafi. Kwana 3 sai kuɗin su ya ƙare. Ana jiran Allah ya kawo. Kashe gari ba a samu kuɗi ba. Kashe gari ba a samu abinci ba, sai ruwa ake sha. Sai tuhuma, aka soma tuhuman yariyan. Yariyan banza, karambani, kin zo kin ce kaza, kin ce kaza, ana tuhumanta, sai tana dariya. Suna tuhuman yariya, amma ya kuka, sai tana dariya. Suna tuhumanta, sai tana dariya. Ah, shi kuma baban yana hanya, yanzu wurin sati ɗaya yana hanya, sai yana tunanin gida, yanzu iyali na ko me suke ciki, sabili da ya san kuɗin da ya ba su ya kai. Me suke ciki, me ina cikin wannan tunanin, yana cikin wannan tunanin. Sai shi ma kansa bai ci abinci ba for long time. Sai ya ji ana shela, Amirul Hajj bai da lafiya. An yi magani bai samu lafiya ba. Wa yake da wata dabara da zai zo ya taimaka mana in ba gaba, in Amirul Hajj ya gudu ko ya kasa tafiya, ba tafiya hajji. Saboda shi zai iya da hanya, shi ya san kuma hanya. Sai ya to, bari ya je dabararsa. Sai zo ya ga ya ce, "Ina da ɗan dabara." Aka ce, "To bismillah." Ya ce, "A bani ɗan ruwa." Sai aka bashi. Sai ya narke cikin Allah. Samari, in za ka roƙi Allah, narke cikin Allah. In ka narke, wallahi Allah ya yi ka. Domin me? In ka yi sujjada, ka ga sujjadan nan da muke yi, wallahi faɗin inda ka tafi a cikin sujjadan da ya fi faɗin duniya. Domin inda ka je ɗin nan babu shamaki tsakaninka da Ubangijinka. Yasa cikin sujjada roƙi Allah, roƙi Allah cikin sujjada zai biya ma bukatunka. Da ya faɗi ya roƙi Allah, da ya tashi ya tofa cikin ruwan, sai miƙa ma sarki ya ce sha. Sarki na sha nan take sai sarki ya warke. Sarki na warkewa sai sarki ya ce duk wanda ke so na ya yi ma mutumin nan alkhairi. Nan take sai mutumin ya yanzu dukiya na hannun shi, amma bai jin daɗin ta. Me yasa? Yaya iyali na ke ciki? Yana tunanin gida. In ka san kanka, kullum iyalinka kana tunanin su ne. In ka san kanka, ko ka samu kuɗi, kuɗin da kake kana tunanin me su kuma suke ciki. Amma wanda bai san kanshi ba, shi da ya samu kanshi, shi ne yake cewa me selfishness ko Allah ya kiyaye. Ashe lokacin da ya lokacin a gida, yariyan nan ɗan shekara 7 sai ita ma ta shiga ɗaki tana koyi da babanta. Ya Allah, kai ne mai azurtawa ba baba ba, Allah ka kawo mana arziki. Ya Allah, kai ne mai azurtawa ba baba ba, Allah ka kawo mana arziki. Tana cikin wannan, sai ga sarkin garin Abdulmalik bin Marwan ya je farauta. Da ya je farauta, yana yawo cikin farautansa, sai ya ɓace shi da waziransa. Da ya ɓace, sai shi da wani bawan shi, bawan ne na bin bayan shi. Sun ɓace ba su ga ɗan uwa ba. Ya wahala, ya wahala, sai Allah ya kawo shi, sai zo ƙofar gidan su wannan yariya. Yana kai ƙofar gidan sai ya ce ma bawan shi, "Wallahi ina jin kishirwa, shiga gidan nan ka anso muna ruwa mu sha." Ka ji su Allah. Allah zai yi aikin shi. Sai President to Muhammad ɗin su na wannan zamani shi ne ƙofar gidan. Yayin da aka tura Aka tura a bawa ya yi sallama, uwar gidan ta fito, lafiya? Ta ce sarki ne Abdulmalik Marwa ko mai gidan ku. Ta ce subhanallah, a gidan mun nan? Ya ce ba wani abu yake so ba, ruwa yake so zai sha ruwa. Ta koma ta tara sauran kishiyoyinta, wani kofi muke da shi mai ban sha'awa da za mu zuba wa sarki ruwa? Wasu na neman kofi ne, ruwa ko sarki wani kofi, shi ruwa ke buƙata. Suka duba dai a ciki ya kowace ta kawo irin nata, aka ga wanda ya dan haske haske, aka ce a zuba mai nan. Aka zuba mai ruwa. Allah zai yi abi. Phone call ɗaya yana iya bari ka zama miliyoniya. One phone call, only one. Da aka buga ruwan, yayin da yake zuwa da ruwan da aka miƙa ma bawa, bawa ya zo ya miƙa ma sarki, sarki ya ɗaga ruwan zai sha, sai Allah ya ce ma ruwa sanadari na ta shiga cikin ki. Yayin da ya zuba ruwa bakin shi, sai ya ji bai taɓa shan ruwa mai daɗi a duniya irin wannan ruwan. Yayin da ya ajiye kofi ya miƙa ma bawa, sai ya ce kai, gidan wane ne wannan? Sai sarki ya sai bawa ya ce wallahi ban sani ba. Sai ce don Allah kullum zan sha ruwa a fada na, a zo gidan na ɗebo min ruwa. Sai aka je ya koma, lokacin da bawan zai koma, lokacin wazirai sun iso wurin saboda suna neman shi. Ya gani suna zuwa da kace sarki ka aje mana ce wallahi amma ba ta wannan muke ba, na sha wani ruwa gidan nan ne, wallahi na ji daɗi su, don Allah a rinka ɗebo min ruwan gidan nan ana kawo min gida. Sai suka ce amma ina so in ga mai gidan. Sai suka a mai gidan yana cikin ayari da aka je haji. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gidan su ba shi ya je kuma muka zo muka ɗora musu nauyin mu. Kai kamar ba kowa kuma sun zo ɗora nauyi. Bai kamata ba a ce haka nan. Nan take sai ce duk wanda ke so na, sai ce suna sa wani irin tamba, suna sa tamba, wannan tamban bakin shi zinari. Sai cire tamban shi sai jefa, sai ce duk wani waziri na da ke so na ya jefa tamban shi. Kowa ya jefa, ya jefa, ya jefa. Cika ana ya ce a ba ɗan gidan, sai ga wani mutum ya zo sai ce sarki in amin izini zan sai duka. Sai ce an sayar ma, yana saya su kuɗin. Kuɗin sai ya zama da zai iya musu gidansu irin gidansu 10. Yayin da ka samu wannan kuɗi kawai aka yi ce bare, ana ta murna, ana ta murna gidan Allah ya azurta su ko, amma sun manta da wanda ya azurta su saboda ba su san kansu ba. Sai yanzu aka ina yariyar nan, ina yariyar nan, a ita ce ta yi magana. Sai aka je aka tarar da ita tana kuka. Sai suka ce lokacin da muke cikin tsanani muna miki faɗa, ke kina dariya, ga arziki ya zo muna jin daɗi, kina kuka. Ni irin mace ce ke, wani irin yariya ce ke? Ta ce abin da ya sa lokacin da kuke faɗa ni na tabbata Ubangijinmu zai kawo muna arzikinmu, amma yanzu da arzikinmu ya zo sai kuka manta da shi, ba ku gode masa ba, sai kuka zo kuna ta shagala da arziki. Shi yasa sai ina ku yanzu in kuna ganin wannan sarkin ne ya azurta ku, sarki ya azurta ku, digon arzikin shi kenan kuka rubude, ina ganin Allah da kanshi ne ya zuba ma ku arzikin shi. Ya za ku abin da ya sa ni kuka kenan. Yasa jama'a kullum idan mun samu ni'ima mu gode ma mai ni'ima, ba ni'iman ba kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim ya faɗi muna a cikin Ruhul Adab. Fa kullu ni'matin ko tazul, kullu tazul, duk wata ni'ima tana gushewa, amma gairu man asta'i, banda wanda shi ya bijiro maka da ni'ima, sai sa mai shi ya kamata ka gode. Mun da gode ma Allah. Ban so in ci lokacin mu saboda na wuce mintoci na, za mu haɗu wani lokaci. La tafrahan bi an'umin un'imta wafrah bi man an'ama in aqalta. Allah saka da kai da lokaci ya tafi, na riga na cinye ma shehun mu lokacin sa, shi yasa ba zan so amma wala ma antum bi khair. Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan bawan Allah da ya tsaya mana cikin ɗariƙar Tijaniya, Allah ƙara maka ƙarfi. Wannan university da gobe za mu kafa, za mu create another history. Mun create history na secondary school and we are going to create another history tomorrow. Sai sa Shehu Ibrahim ya yi gaskiya da zai rubuta rihilarsa daga cikin rihilolinsa ya sa mata kumashiya. Allah saka mu kumashi da alkhairi. Kowa ana son kowa ya zo don Allah ka tabbata kai ɗan Tijaniya ne. Ga Tijaniya za ka yi university ba a taɓa yi ba.
Eh, kai ma kana cikin wanda za shaida ba taɓa yi ba. Tijjaniya University. Ka amma ba ma shi nake mamaki ba, ku da kuke meeting da shi ke kuka fi bani mamaki. Domin inda ba ku zuwa kusa da shi kuna taimakawa, kaga abin zai mai yawa. Kuma Allah saka muku da alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Dubun dubatan godiya zuwa ga Malam Mu'az kan wa'annan tsaraba da ya.